دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Barakallahu fik. A aya ta gaba ita ce aya ta 186, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bayina muminai musulmai suka yi maka tambaya game da ni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, suka tambaye ka a ina Allah nan yake, fa inni qarib, to ka ce musu ina kusa. Idan bayina su ne muminai musulmai suka tambaye ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka maka tambaya game da ni, fa inni qarib, to ka ce musu ina kusa. A wata ayan Allah ya ce wa nahnu ahaqqu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ka ce musu ina kusa, na fi kusa da jijiyan wuyansu. Kaga yanzu ga jijiyan wuyanka nan ba, kaga ga jijiyan wuyanka daidai nan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato kusancin da na yi da bayina sama da yadda jijiyan wuyansu yake kusa da su. Idan kana son ka samu ƙarin bayani ka duba Suratu Qaf aya ta 16, Allah ya ce wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Haƙiƙa mu ne muka halicci ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ne muka halicci ɗan adam, sannan mun san abin da zuciyarsa take sosa masa. Duk abin da zuciya yake sosawa to Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Allah ya san abin da yake cikin zuciyarka tun kamin ma ka aikata, Allah ya sani. Wallahu alimun bi dhati sudur. Allah yana sane da abin da yake cikin zuciya. To duk abin da kake saƙawa kake kullawa cikin zuciyanka kamin ma ka aikata, to ni Allah ya riga ya sani. To sai Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sannan mu muka fi kusa da ɗan adam ɗin fiye da ma jijiyan wuyansa. To shine Allah subhanahu wa ta'ala wannan aya ya ce to idan bayina suka tambaye ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, suka tambaye ka game da ni a ina nake, fa inni qarib, to ka ce musu ina nan kusa da su sama da ma jijiyan wuyansu. Ujibu da'watad da'i, ina amsa addu'a mai addu'a. Duk wanda yayi addu'a ya roki Allah, Allah ya ce zan amsa mishi. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa addu'a mai addu'a idan ya roke ni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce duk wanda ya roke ni to zan amsa masa. Sai Allah ya ce falyastajibu li, to su nemi biyan bukatansu a wajena, zan biya musu bukatansu. To amma akwai sharadi ɗaya, kamin su nemi biyan bukatansu a wajena, wal yu'minu bi, su yi imani da ni, su yadda da ni, su yadda ina nan, su yadda ni ne kuma na cancanta a bauta min, ni kadai za a bautawa, ba za a bautawa kowa ba, ba za a bautawa komai ba sai ni. To idan sun yi haka la'allahum yarshudun, to tabbas za su shiryu, sun kama hanyar shirya kenan. Matuƙar sun yi imani da Allah, to shi kenan duk abin da ya dame su, su je su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce wani baƙauye ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce a qaribun rabbuna fanunaji, ya manzon Allah, ubangijinmu nan yana kusa ne mu je mu gana da shi? A kusa yake shi ubangijinmu, a kusa yake ne mu je mu gana da shi? An ba'idun fanunadi, ko kuma a nesa yake mu kira shi da ƙarfi? To kaji yanzu an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, wanda ya tambayan ba ƙauye ne. Anna a'rabiyan qala ya Rasulallah aqaribun rabbuna fanunaji. Wani ba ƙauye ya zo ya tambayi manzon Allah, ya ce ya manzon Allah, ubangijinmu nan a kusa yake mu je mu gana da shi, mu kai masa kukanmu, mu kai masa bukatunmu? An ba'idun fanunadi, ko kuma a nesa yake mu ɗaga murya mu kira shi domin ya zo ya taimake mu?
Fasakata annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shiru. A lokacin annabi bai sai amsan ba. Take sai mala'ika Jibril alaihi salam ya kawo masa wahayi, ya kawo masa wannan ayan da alarama ya karanta mana. Sai Allah ya amsa wa manzon Allah, ya ce to ka ce da su, wa idza sa'alaka ibadi anni, to idan bayina suka yi maka tambaya game da ni, a ina nake, a nesa nake ne ko a kusa nake, to ka ce musu fa inni qarib, to ni a kusa nake, a kusa nake. Saboda haka duk mai buƙata ya roki bukatarsa. To amma kamin ya roki buƙata, ya tabbata ya inganta alakarsa da Allah, ya gera imaninsa da Allah. In Allah ya ce yi, ya yi. Allah ya ce bari, ya bari. To idan ya san Allah a wannan lokacin, to shi kuma Allah zai san da kai a lokacin da kake da buƙata. In Allah ya ce ka yi, kana yi. Allah ya ce bari, kana bari. To shi kuma Allah in ka roƙe shi zai amsa maka. To shi yasa Allah.